To, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallon mu a halin yanzu, ko da ma an ce babu maraya sai rago. Kuma masu karin magana na Turanci suna cewa "No farmer, no future." Shi dai noma shine tushen arziki. Kuma idan ana maganar noma ga nassi na Alƙur'ani, to ana maganar noma ne, ba man fetur ba. Kuma jihar Zamfara da kuma arewacin Najeriya, Allah ya albarkace mu. Ku duba ku gani yadda Allah ya albarkace mu da shinkafa, yadda noma duk abin da ka sa nan wurin da ka sa yi kawai zai yi. Don haka ina ba matasa shawara, don haka kowa ya koma gona. Ba dole ba ne sai ka yi relying da gwamnati, wai ko ka zama kana HND holder ko kana diploma holder dai ko kana da NCE ko wani abu. It's not matter of that. Try to work off and do, no matter how little is. As far as a graduate concerned, you have to work off. You have to try to sell even goro. Amma don't to keep waiting. If you keep waiting, you see waiting. To ina ba matasa shawara, yan uwa wanda suna gama digiri da sauransu, ba ma wannan ba, dukkan harkokin da ya dace su shiga a dama da su, ba sai sun jira gwamnati ba. Gwamnati ba ta da tabbas, sannan gwamnati an mata yawa, sannan bayan haka nan gwamnati albashin ƙwara nawa ne? Don haka ina ba matasa shawara su tashi tsaye, su jajirce, su nemi na kansu. Yanzu kuna ganin yadda Allah ya albarkace mu, gashi nan nasa tun abun na ɗan ƙarami, cikin iyawar Allah, cikin iyawar Allah, gashi har ya girma. Nan da wata ɗaya ko kwana 20 sai ya ga maganar cirewa ake yi. Batun in sai abinci har sai na taimaka ma wani. Don haka ina ba matasa shawara su tashi tsaye su nemi nasu na kansu. Sunana Yusuf Hashimu, kuma chief editor na Bahasan Online TV, nake ba da shawara: no farmer, no future. Kashe.